A al'adar mu ta mutanen Afirka, ko mu ce a al'adar mu ta mutanen Nijar, ba a san wai namiji ya aure namiji ba ko mace ta aure mace. Babu wanda zai taɓa ce ma kahin zakuwar ma musulunci, wai ma lokacin jahiliya ana yin wannan. Amma lokacin zakuwar internet da yaduwar turawa a cikin mu, a nan muka koyi wannan, a nan suka koyi wannan hutsararru. Manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce: la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani isra'ila hadwa an-na'li bin na'li. Manzon Allah ya ce, na rantsi da Allah, sai an samu al'ummata, wasu daga cikin al'ummata wanda za su riƙa koyin Yahudawa da Nasaru, sawu da sawu, kafa da kafa. Sai manzon Allah ya faɗi wata mai magana mai haɗari, ya ce: hatta law kana fihim man ata ummuhu alaniyatan lakana fi ummati man yaf'alu dhalik. Yace har sai ya kai ga da a ce a cikin Yahudawa da Nasaru an samu wanda ya zo yayi zina da ma'aihiyarsa a idon jama'a, ya ce da sai an samu daga cikin al'umma ta hutsararru wanda za su yi koyi da wannan su ma su yi. Manzon Allah ya yi gaskiya. Wannan labari ne na nuna aibi da hannunka mai sanda da manzon Allah yake muna, yake ba mu koyi da turawa. Abu na uku shine ta'qidu zawaji wa ta'sirihi, tsananta al'amari na aure, tsadanta aure da ba masu son yin aure wahala. Sai ya kawo kaza, sai ya kawo kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, abinda Allah da manzo ba su hukunta ba. Ya zamanto wanda zai yi aure, kamin ya yi aure sai ya shirya kuɗi na musamman, wanda da a ce a da ne zai iya hatta ya ƙare auren mata huɗu bai kashe wannan kuɗin ba. Tsadanta al'amari na aure. Shi yasa manzon Allah ya sha kunnuwan mu da cewa idan ya zo neman aure, wanda kuka yarda da addini sa da ɗabi'unsa, to ku aura masa. Ta hiddo wanda take so, ku aura mata in dai ya dace. Ya hiddo wanda yake so, ku aura masa in dai ta dace. Sai manzon Allah ya ce: illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Idan ba ku yi haka ba, to za a samu ɓanna da fitina mai girma a ban ƙasa. Ga ta nan ɓannar da fitina ko ana gani. Rishin aure ke sa wasu marar tsoron Allah su yi liwaɗi. Rishin aure ke sa wasu marar tsoron Allah su yi maɗigo, kamar yadda na gani a bidiyo a nan Nijar, a ɗaya daga cikin garuruwanmu, wani mushe yake bayani kwanaki a shekara da ta wuce da muka yi bayani akan maɗigo, wani mushe da yake bayani akan wata yarinya da aka kawo musu ƙara. Shi directeur ne na école kin. Ana yawan kawo ƙaran yarinyar har sai da kai suka yi renvoyer, suka kori yarinyar. Ya ne ɗabi'ar yarinyar? Ita da ta ga mace mai kyau, musamman in ta sa matsatsin kaya, kawai sai ta rungume ta, tana shafa mata nono. Yarinyar haka take yi. Mata, ƴan mata da yawa abokanta suke ta kawo karanta, da ƙarshen sai da aka kori yarinyar. Kamin yarinyar ta ɓata wasu, wasu ta koya musu wannan da nata da ƴan uwansu mata. Da yarinyar na an mata armi, da Allah da za ta yi haka. To sai dai kuma ba nan gizo ke saƙa ba. Ko da an yi auren kuma akwai wata matsala.